Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa da fatan kuna da alheri kai muku. Shekara 2 da kafa AES. Captain Ibrahim Traore ya yi bayani, sannan kuma shekara 2n nan tunatarwa, mu dan koma baya tun kafa AES. To ya ne tafiyan AES a cikin wannan shekara 2n, ko mu ce shekara 2 da rabi? Idan dai mun koma baya, muna tune a September 2023 Burkina, Mali da Niger suka sa hannu a yarjejeniyar Liptako Gurma. Liptako Gurma wanda a lokacin farkon hadafinta shine a sa yarjejeniya ƙasashe uku nan su kare kansu don tsaro, tunda bayan sai da yawo taso ta kai ma Niger hari ne, ƙasashen nan suka haɗa kansu suka fa AES don su yi tsaro, don idan cewa duka wani wanda zai kawo ma wata ƙasa a cikin ƙasashen nan uku hari, ƙasashen nan uku za su yi tarayya su maida. Bayan shi da aka ci gaba kuma da tattaunawa, sai muka gani a babban taro da aka yi a capital kinmu ta Niger, Niamey, ranar 6 ga watan Yuliya, watan Juye 2024, sai aka mai da AES ta zamanto confederation. Sai ya zamanto cewa mun zama ƙungiya ce wanda muna haɗa tafiyarmu a harkan tsaro, a harkan diplomasiya, a harkan bunƙasa arziki, harkan mu'amala daban-daban na ƙasashenmu. Tun daga lokacin nan kuma aka ba General Assimi Goita shugabancin shekara guda. Bayan shi ya ƙare, mun gani shekaran da ya wuce Captain Ibrahim Traore shi ma yanzu shine yake shugabancin confederation na ƙasashenmu na AES. A shekara 2 da kafa confederation nan muke magana, abun da AES ta cimma, masha Allah. Da farko sai mu yi magana cewa diplomasi guda ya zamanto haɗin kai da muka gani ana yi, wanda ƙasashen nan guda uku su ne suke ɗaukan decision na ra'ayin kansu, suke mu'amala da wanda suke ga dama, wanda suka ga yana da amfani da kansu, su cire mu'amala da wanda suka ga ba su amfana da kansu. Mu dukanmu mun sani a lokacin da ƙasashen nan namu suna ƙasar mulkin demokrasiya, kuma yanzu ƙasashe da yawa wanda suke mulkin demokrasiya, diplomasiyar mu da ɗaukan decision kinmu duka faɗi muni ne ake daga waje, me za mu yi, da wa zan mu yi mu'amala, kuma da wa ba zan mu yi mu'amala ba. Wasu muna shiri da su, muna so mu yi mu'amala da su, sai a ce mu bar su. Wasu kuma ba su shiri da mu, amma sai a tilasta mana mu yi mu'amala da su. AES wani abu suka canza. Bayan diplomasiya sai mu yi maganan tsaro da AES ta ƙirƙiro Force Unifiée. Idan mun ɗauki misalin AES da CEDEAO, tun da duka mu Afirka ce ta mu ta yamma, CEDEAO shekara 50 ba mu gani ta kafa rundunar sojawa wanda take yaƙi, wanda take tsaron wa'annan ƙasashen namu gaba ɗaya na ECOWAS. Amma AES a shekara 2 sun kafa rundunar sojawa, sun sayi isassun kayan yaƙi, kuma ana ci gaba da saya, ɗaukan matasa a soji, da kuma cewa ƙara mu'amala da ƙasashe wanda suke amfani da mu. Kuma yanzu ana maganan sojawa 6,000 wanda su ne aka kafa na rundunar sojawan ƙasashen AES, wanda suke shiga cikin duka wayannan ƙasashen guda uku don su tabbatar da tsaro, banda sojawa da kowace ƙasa take da nata. Bayan tsaro, AES cikin shekara 2 nan mun yi fasfo, mun yi carte d'identité namu na kanmu. AES sun yi banki na bunƙasa arziki, BICID, Banque Confédérale d'Investissement et Développement, BICID AES, banki na bunƙasa arziki wanda zai zamanto da kuɗaɗenmu ne na AES za a kama don a riƙa tallafa ma 'yan kasuwa, kuɗaɗenmu ne za su kama don bunƙasa amma noma da kiwo da gine-gine wanda za a riƙa yi da harkar lafiya da karatu, ya zamanto mu ne muke kula da gyaran ƙasashenmu. Ƙungiyar AES ya zamanto ta samu karɓuwa a dole daga ƙungiyoyi na Afirka, kuma daga ma ƙasashe da ƙungiyoyi na duniya, su Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran manyan ƙasashe kamar da muka gani Amerika da sauran ƙasashe duka suna zuwa da a zo a sasanta. CEDEAO ta yarda da akwai yanzu ƙungiya guda biyu Afirka ta Yamma, har sun zaɓi babban ma'aikaci wanda shine suka wakilta ya zamanto shine wanda zai jagoranci tattaunawa tsakanin ƙungiyar AES da ƙungiyar CEDEAO. Ƙungiyar Tarayyar Ƙasashen Afirka, African Union, har da shugabanta da kanshi sai da ya sauka a Burkina Faso ya tattauna da Kaftin Ibrahim Traore, kuma ya ce ya zo ne yanzu bayan ya gane da tafiyan wa'annan ƙasashen, ya zo ne ya ce lokacin da a tattauna da a samu hanyoyi a ƙarfafa alaƙa. AES tafiya a shekara 2, alhamdulillah, ta ci gurin abun da wasu manyan ƙungiyoyin da shekarun da suka yi duka ba su yi ba, duk da cewa ana nan ana takura mana matsalan tsaro, ana takura mana ta hanyar bunƙasa arziki.
Ana takura mana ta hanyar diplomasiya. Wannan a cikin bayanin Kaftin Ibrahim Traore ya ce kenan duk da wa'annan matsaltsalun, AES suna nan sun tai. A cikin bayanan shi ƙari ya ƙara kwantar da hankalin mutanen AES na cewa su dai kam da vision da suke da, za su ci gaba da yin matuƙar ƙoƙarin su har sai an samu isassan inci a ƙasashe namu na AES. Ya jinjina ma sojawa, ya jinjina ma 'yan ƙasa, ya kai ta'aziyya ga duka wanda suka rasu, ko na sojawa ko na civil. Ya jinjina ma mutanen AES da suke ƙasashen waje na ƙoƙari da suke badawa ta kowane fanni. Ya ƙara maganan yaƙi na media da ake yi mana don a ɓata mana tafiya. Ya ƙara maganan yaƙi na bunƙasa arziki da ake neman kullum a hana mu mu'amala da sauran ƙasashe, kuma ɓata sunan da ake mana, a riƙa sa ƙasashenmu cikin wuri rouge, a riƙa nuna da cewa ƙasashenmu babu zama lafiya. Yaƙi ne don masu yin mu'amala na bunƙasa arziki kar su zo. Yaƙi ne wanda zai hana mana tourism. Kaftin Traore ya yi dogon bayani mai matuƙar muhimmanci na jinjina da ƙara ƙarfin gwiwa ga mu dukanmu 'yan ƙasashen AES don mu gane na cewa tafiyan nan yanzu ne ta fara, kuma ba za ta ƙare ba insha Allah sai mun samu isassen 'yancin kanmu na kowane fanni. Wannan cikin shekara 2 na AES kenan. Idan muka yi magana AES, Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya a confederation kinmu na AES. Allah ya ƙara kawo mana ci gaba. Allah ya kawo adalci. Allah ya sa shugabanninmu su kula da matasa na ƙasashen AES don a kama da matasa a gyara ƙasa, a bunƙasa ƙasa, a tsare ƙasa insha Allah. Sai mu haɗu da ku kenan da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.